Cikin babu tauqiril, wato babin girmama manya. Za mu tashi wa an Jabirin radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد، يعني في القبر، ثم يقول أيهما أكثر أخذا للقرآن، فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد. رواه البخاري. إمام البخاري يروي تونا حديث. وعن جابر رضي الله عنه، دق جابر ألا يرددش، أن النبي صلى الله عليه وسلم ya ce tabbas manzo Allah sallallahu alaihi kana yajma'u bainar rajulain, ya kasance yana hada tsakanin mutane guda biyu min qatala Uhud, daga waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud, yani fil qabri, yana hada su a kabari, mutum biyu a kabari ɗaya ko fiye da haka. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce ayyuhuma aktharu akhdha lil qur'an, mutum biyu da za a hada a kabarin nan wa yafi haddan alqur'ani, shine aqlan, wa yafi haddan alqur'ani a ciki. Fa iza ushira lahu ila ahdihima, in aka nuna masa zuwa ga ɗayan aka ce wannan yafi yawan hadda akan wannan, qaddamahu fil lahdi, sai gabatar da shi a kabarin, ya zama shine a gaba, wanda bai kai shi yawan karatun qur'ani ba yana bayansa. Wannan hadisi ma al-Bukhari ya rawaito shi. Ma'ana kenan wanda yafi hadda yana ɓangaren alƙibla, shi kuma wannan yana bayansa. Kun san kabari yana kallon alƙibla ne ko? Kamar yanzu mu a nan kan na arewa, ƙafafuwa kudu, ya kuma fuskanci gabas, ya kwanta ta ɓangaren dama. To kaga ɓangaren gabas ɗin wanda ya fi ƙur'ani, sai kuma mai bi masa, sai mai bi masa. Haka yanzu a haɗa mutum biyu a kabari ɗaya ko uku, haka ake. To sai ce fil lahdi, al-lahad nau'i ne na kabari, nau'i ne na kabari, saboda galibi a zamanin manzala sama irin wannan ake yi. Shine bayan an tona kabarin sai a rarake ɓangaren alƙiblan, sai a soka mamacin ta wurin, ta yadda wannan ramin kawai binne shi za a yi, sai a sa bulok ko wani abu a wannan ɓangaren bangon alƙiblan inda aka kankare aka tona ta ciki ta gefe aka sa shi, ta yadda in an sa shi in ka leƙa ta nan haka ba aka hango shi, sai dai alamunsa. To sai a gine wannan wurin, sai a rufe rami kawai. To wannan shine ake cewa lahadu, shi wannan tonon da aka yi a ɓangaren alƙibla aka sa mutum kafin aka rufe, ba tono ne na zurfi ba, tono ne na gefe-gefe. Irin namu wanda muke a nan kuma a tona kabari sai a ɗan tsaga tsakiyan sai a sa mutum, sunansa shakku, sunansa shakku. Amma dukkanin babban kuma gaba ɗayansa sunansa alƙabru, sunansa kabari, shi babban. To da ka sai an yi alƙabru ne ake yin lahadu ko ake yin shakku. Ya zo a hadisi ruwan Abu Dawud da Ibn Majah ingantacce, manzo sun ya ce al-lahadu lana wa shaqqu li ghayrina, lahadu namu ne, shakku kuma na wani mu ne. Ma'ana mu musulmi mun fi son lahadu akan me? Akan shakku. A tona ɓangaren alƙibla a zura mutum shi yafi akan a tsaga tsakiyan a sa mutum. Yanzu wani bai taɓa gani ma yadda ake yin lahadin ba, saboda mu galibi shakku ake yi. To amma shakku akwai ƙasan lahadin, akwai ƙasan da ba ta yi, ba ta lahadu, saboda ba ta da tauri, ba ta da tauri. Ka je Madina za ka ga lahadu ake. Saboda haka idan ƙasa ba ta da tauri, idan ka tsaga sai ka ce za ka tsaga bangon abin nan gabar, to rusuwa zai yi. Saboda haka ba kowace ƙasa ba ne, ba kowane wuri ba ne ake wannan. In wuri bai zai yi ba sai a yi shakku kawai. Amma ba wai shakku bai halatta ba, shakku ya halatta. Irin wannan wanda muke a tona kabarin babba tukun, shine kuskuren da masu tonon kabari suke yi. Ba sa fara tona babban sai su fara tona ƙaramin, sai a feffere gefe da gefe, wai shine babban. Shike da an zo an sa itatuwa sai kabari yayi tudu, ana yin ruwa kawai sai kaga ya burma. Babban ake fara tonawa sai mutum ya shiga cikinsa, to sai tona ƙaramin kuma, ta yadda idan an zo an sa mutum ƙaramin iya tsawon mutum iya faɗinsa.
Shine shakku kenan. In an sa shi kawai sai a sa itatuwan can cikin kabarin, sai ya zama saman nan kawai ana turo me? Ana turo abun nan. Ina ganin fankan nan ba sai an sa ta ba. Ku bar fankan nan, ba zafi yau. Na ga masu yan midiyan nan, na ga suna ta hararan fankan. Ya ku bar ta, za ta musu abun nan. So saboda haka in an tona babban rami, ana tonawa sai a abun nan, sai a tona ƙarami. To za ka ga an sa itatuwan ya yi daidai da mutum, shi mamacin ya cika me? Ya cika rami. In ka sa itatuwan ko ma bulok ka sa, ko ma menene ma dai, ko tukunya inda ake a Kano a fasa tukunya biyu ko abun nan randa ta ƙasa sai a rufe, sai ka ga kikif. To idan an zo an rufe saman, to yana da wuya ya burma da wuri. Saboda mai? Saboda ai ko ina a cike yake. Amma an yi na ƙasan mai zurfi, na saman bai da zurfi, to in an sa mamacin sai kaga akwai tazara, wani gab tsakaninsa da saman. To nan ne kawai sai kaga ya burma kawai. Na fatan muna fahimta. To kowanne kai shakku ko lahadu babu matsala. An ce lokacin da manzo sama ya rasu, da za a tona kabarin, sabbai sun tattauna me za mu yi, lahadu ko shakku. Sai aka ce a bari duk wanda ya fara zuwa, sai mai lahadu ya zo. Dama manzo sama ya fi son lahadu ne. Shikenan sai aka ce to ka je ka tona irin kabarin da ka iya tonawa. Sai aka masa abin nan lahadu. To wannan hadisin yana nuna mana cewa mai mahaddacin Alƙur'ani yana da falala ta yadda za a sa shi a gaba, ko da a kabari ne yana gaba gaba, mai bi masa ya biyo baya. To wasu malamin hadisi ko malamai suka ce ba wai shi kaɗai ba, duk wani mai daraja in an zo haɗa mutum biyu a kabari ko uku, to duk wani mai daraja yana gaba, kamar a ce malami, ko malamin fiqihu ne, ko malamin tafsiri ne, ko na hadisi ne, to yana gaba gaba dai. Haka nan irin masu gudun duniya, wanda duniya bata dame su ba, masu addini kenan, ahlud din, su ma suna gaba gaba. To haka za a duba gurgudun darajanka a addinance, gurgudun yadda zaka zama kana gaba. Sannan hadisi yana nuna mana ya halatta a sa mutum biyu a kabari ɗaya ko sama da mutum biyu, musamman ma idan mutuwar ta yi yawa. Don wannan ya faru a Uhudu, yaƙin Uhudu, yaƙin da aka yi shi a shekara ta nawa? A shekara ta 3 bayan hijira. Kuma mutum 70 suka yi shahada cikin sahabban manzo sama. Don ce za a abin nan haka kabari 70 yana da yawa. To sai a dinga haɗa mutum bibbiyu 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 bibbiyu. Babu laifi don an yi haka. Hadisi na gaba, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala arani fil manami atasawwaku bisiwakin فجاءني رجلان أحدهما أكبر من الآخر فناولت السواك الأصغر فقيل لي كبر فدفعت إلى الأكبر منهما. رواه مسلم مسندا والبخاري تعليقا. وعن ابن عمر رضي الله عنه، daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da su su biyu, radiyallahu anhuma, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, tabbas manzala sallallahu alaihi ya ce, arani fil manami, na ganni a cikin bacci, wato na yi mafarki kenan, na gani na mafarki, a tasawwaku, ina yin aswaki, bisiwakin, da wani itacen aswaki. Faja'ani rajulani, sai wani mutum guda biyu sai suka zo mini, ahaduhuma akbaru min al-akhar, ɗayan sun yafi ɗayan girma. Fanawaltu siwaka al-asghara, sai na bawa ƙaramin aswakin yayi, saboda tausaya masa kenan ko. Faqila li, sai aka ce mini, malaika Jibril ya ce masa kabbir, ka girmama, ka fara ba babban tukun kafin ƙaramin, shine ma'anar kabbir. Fadafa'tu ila al-akbari, sai na bawa babban aswakin, minhuma, daga cikin su, wato al-akbar wanda ya fi girma, minhuma, daga cikin su, sai na bashi aswakin shi yayi tukun kafin yaron yayi. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisin musnadan. In an ce musnadan har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi kenan, marfu'an kenan, marfu'an. Wal Bukhari ta'liqan, Bukhari kuma ya rawaito shi ta'liqi, ma'ana babu isnadi kenan, kawai daga wajen wato ainihin shi sahabin kenan, daga Jabir din kawai.
Bai ce haddasani wani wani har zuwa abun nan. To shine ta'liqan, wanda aka shafe farkon isnadin sa zuwa ainihin wanda aka faɗi ya ruwaito hadisi. Amma musnadan kuma tun daga mai ruwayan an wani an wani an wani har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wama bi sam'i kulli rawin yattasil isnaduhu lil Mustafa fal muttasil, shine ake cewa muttasil. Amma abin nan al Musnad shi kuma sai an danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttasil kuma koda bai kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, in dai isnadin sa babu inqida'i, an ce Abdullah bin Abbas ya faɗa ko Umar, shikenan in maganar sa ne. Wannan hadisin yana nuna mana girmama babba dai har yanzu, girmama babba. Amma farkin annabawa gaskiya ne. Su manzo Allah an yi mafarki, to ya nuna shari'a ne wannan mafarkin nasa. Saboda haka tunda aka ce ya fara da babba, to shikenan yanzu in kai in abba da babba ake farawa. Kuma ya zo a lafazin Tabarani yana cewa amarani Jibrilu an ukabbir, malaika Jibril ya umarce ni in girmama, ma'ana in fara da babba. Kaga Jibril ne kenan. Ibnu Battal mai sharhin Bukhari yana cewa fihi taqdimu zisinni fi siwaki wa yulhaqu bihi at-ta'am wa sharab wal mashi wal kalam. Wannan hadisi yana mana gabatar da ma'abocin shekaru a aswaki. In kai aswaki zaka ba wani, to ka ba wa babba. To wannan yana mana kenan halatta ne aswaki in ba wani shi ma yi, amma ana son a wanki kafin a ba wani, don kar ka je ka ɗebi wasu virus, ko ba haka ba ne? Kila yana da wani ciwo, kar ka je ka ɗiba. Na ce firra min al-majzumi firaraka min al-asad, in ka kuturu ka gudu don kar ka ɗauka. Allah ne yake kaddara, amma za ka iya ɗauka. To sai a wanke aswakin, a wanke. To amma in manzon Allah ne sa sama ya baka, za ka wanke? Abadan. Ai kai wauta in ka wanke, saboda albarkan yawo manzon Allah sa sama, ba wani virus, ba wani cuta. Amma wani ne daban sai ka wanke, kaman brush ne, in ba lalura ba ba ka yi brush guda ɗaya ko biyu, ko kai da matarka ne kowa brush ɗinsa daban. Amma in ta kama kuma sai ka wanke, ka wanke, sai ka yi brush ɗinka, ka sa makilin ka wanke bakinka. To idan mutum babba ne in kai sai ka ba babba. Haka nan ya ce ana riskar da abinci a ciki, wani abinci ne ka ci, in ka ci sai ka miƙa wa babba, ko abun sha kamar ruwan sha ana sha, in ka sha wannan ya sha ba wannan, shikenan sai ka ba wa babba. Ko kuma wajen tafiya shi ma ana gabatar da babba, babba na gaba, yara na baya, ko yaro na baya, haka ake yi. Ya wuce gaba kana bin sa a baya, duk wanda yake na sama da kai, ko iyaye ko malamai ko dottawa. Sannan haka nan wajen magana, ai mun karanta hadisin abun nan wayisa, cewa nan kun zo da yawa, kun zo kuna son za ku kawo, kun kawo wani magana ko ƙara ko wani abu ko wani bayani za ku yi wani, to babba ake fara bari yayi magana, ba yaro ba. Sai dai in babban ne ya gabatar da yaron ya ce bismillah, shikenan sai ya fara magana. Wannan duk laduba ne ake koya wa mutane na girmama na gaba, girmama na gaba. To amma cewa idan ka ci abinci ko in wani abu ka sha ka miƙa wa babba, malamai suka ce wannan fa idan ba a jere ake ba, idan an zo an zauna ne a jere, kamar yanzu kamar an yi da'ira haka, to idan an zo za a ba da abun, babban za a fara bawa. Ai majalisin manzo sama shi ake fara ba. To in aka baka kuma, to na daman ka zaka bawa, a jere ake, shi ma na daman sa har ya zagayo. Ko da na daman ba babban ba ne, ko da ƙarami ne a daman, babban yana ɓangaren hagu. Amma in a tarwatsa yake, wancan yana can, wannan na can, wannan na can, to kawai in ya sha sai a ce to a miƙawa ne, daga nan a miƙawa ne, kaga ba a jere ake ba kenan. To shine za ka ga sai a gabatar da wato ainihin babba an. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, manzon sama ya fita shi da sahabbansa zuwa ga Saqifatu Bani Sa'ida, suka je suka zauna, sai ya ce wa Sahal, kawo mana ruwa mu sha. Sahal ya je kawo ruwa da ƙwarya, ya kawo manzo Allah sallama. Da manzon sama ya sha, sai ya duba ya ga yaro ne a damansa, sai kuma dattawan suna ɓangaren hagu, manya-manya da wasu daga cikin sahabbansa. An ce na daman Abdullahi bin Abbas, kun san yaro ne a zamanin manzo sama.
Shikenan manzala sallama sai ce ya gulamu ata'zanu li an utiyahu al-ashyakha, zaka bani izini in bawa dattawan nan kafin in baka? A sai shi yake da haƙƙi kenan, gashi yaro ne tunda shi yake dama, shi yake da haƙƙi. Na sha, kai ka fi cancanta in bawa, zaka bani izini, ina neman izininka sai in bawa dattawan nan, in suka sha sai a baka. Ya tambayi Abdullahi bin Abbas. To Abdullahi bin Abbas ya sani shawara aka bashi, ya ce la wallah, ya ce wallahi ba zan bayar ba, ai ba umarni ba. Yace wallahi ma kuntu li usira bi fadli minka ahdan ya rasulullah, wallahi ba zan fifita wani ya sha abin da ka rage a kaina ba, a'a ina son albarkanka. Ko za ka ce shi zai fara sha, ya sa bakinsa inda manzo Allah ya sa bakinsa, sai a ba wa sauran kuma dattawa. Shikenan manzo sama sai ya miƙa masa kawai, eh haƙƙinsa ne, ka miƙa masa ya sha, sannan aka ba sauran sheku ne suka sha. To kaga wannan saboda albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama al-isaru fil qurabi makruhun wa fi ghairiha mahbub. Shi yasa ibada baka gabatar da wani kace a yayi maimakon kai kai, a fastabiqul khairat, ku rige rige wajen ayyukan alkhairi. Saboda haka ya sha aka ba wa sauran. Hadisi ne ingantacce wanda Bukhari ya rawaito shi. To wannan shi nuna a sai in dai a jere ake, to in ka sha na dama zaka bawa, sai dai in shi ya ba da izini a bawa me, a bawa dattawa. To kar ka ce kuma kai baka yadda ba, saboda ai shi Abdullahi bin Abbas saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ni in ya sha miƙa maka shi kuma yawunsa bayi da wannan albarka. Saboda haka in ka ba manya ka ce su sha, ka girmama su, ka daraja manya. Hadisi na gaba, wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقصد. حديث حسن رواه أبو داود. وانا حديث دقى أبو موسى الأشعري رضي الله عنه ألا يددش قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ظل سلم آياتي إن من إجلال الله ta'ala, tabbas yana daga cikin girmama Allah ta'ala Ikrama dhi shaybatil muslim, girmama ma'abocin furfura musulmi. Wato girmamawa kenan, dottijo mai shekaru shi ake nufi, don zai iya wa furfura ta yi mutum gaggawa ko, to ba shi ake nufi ba. Kada ya shibul fata wa laysa ajiban an yura an-nawru fil qabibi radibi. Mutum yakan yi furfura yana yaro, ba abu mamaki ba ne daga bishiya koriya amma tana da fure kuma wanda yake fari. To wannan furfuran ta yi gaggawa, ana nufin kawai mai shekaru, ko da furfuran bata fito ba. Girmama shi girmama Allah ne, komin jahilcinsa kuma, komin maskanansa, ko da miskini ne fakiri. Wa hamilul qur'ani, da wanda yake ɗauke da alqur'ani, mahaddacin alqur'ani ko mai karanta alqur'ani yau da gobe. Ghairil ghali fihi, ba mai zurfafawa a cikinsa ba, ba mai wuce gona da iri wajen aiki da shi ko fassara ma'anoninsa ba, sai je fassara ayan da zafi ba yanda sabai suka yi aiki da ita ba. To banda wannan ka wannan ai zai tada balbala a cikin al'umma, ba mai tada masifa ba. Bari wanda ya karanta alqur'ani cewa sai ya ce wa duk wanda misali kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha min ghammin, duk lokacin da ‘yan wuta suke son su fito daga wuta sai a sake mai da su, ba za su fito ba. To ‘yan Kala Kato suka ce duk musulmin da ya shiga wuta har abadan abada ba zai shiga ba saboda wannan aya. Kaga wannan alghali ya wuce gona da iri, don wannan kafurai ake nufi, su ne wanda ba sa fita. Amma muminai kan musulmi, manzo sun ya ce man kana fi qalbi mithqalu dharratin min imanin dakhala aljanna, duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwanzara na imani zai shiga aljanna, ko ya shiga wuta dai za a fito da shi. Ga hadisin ceto suka ce ba su yarda da ceto ba. To kaga wannan masu wuce gona da iri kenan wajen me fassara alqur'ani da aiki da shi, suna kudurta shi ba a inda yake ba. To banda wa'annan, banda yan Kala Kato. Wal jafi anhu, da mai nisanta daga gabarin alqur'ani, shine wanda baya aiki da shi, mai sakaci, mai sakaci ga ai wa'azi, ai wa'azi ko a ransa baya damuwa da shi. Gashi ya haddace amma baya aiki da qur'ani. A wannan girmama shi ba girmama Allah ba ne, saboda haka bai da wannan matsayin.
Ay mal ilmu illa al-amalu bihi, wanda ake cewa ilimi shine aiki da shi. Wa Ikrama dhis sultanil muqsit, da girmama ma'abocin matsayi, sarauta ko mulki ko shugabanci, al-muqsit, wanda yake adali. Al-muqsit adali. Wato kenan azalimi ne ba buƙatar girmama shi ko? Ba buƙatar girmama shi, zai da abin da ba za a rasa ba saboda tsoronsa ko yana waje. Hadisun hasan rawahu Abu Dawud, hadisi ne hasan, Abu Dawud ya ruwaito shi. Mutum na farko da aka ce a girmama shi ne dottijo, shine zushaiba. Sai kuma aka ce al-muslim, musulmi. Kaga banda kenan kafuri ko? Komin furfuransa, furfuran banza ne, tunda bai da imani, bai da wani nauyi, tunda bai da imani. To kaga sai ya zama na musulmi. To nan fa ba a sharɗanta ya zama malami ba, ba sharɗanta ya zama shugaba ba, ba sharɗanta ya zama mai kuɗi ba. Kowaye, ai shekaru wani abu ne, ya riga ka zuwa duniya, akwai abin da ya sani wanda baka sani ba. To ta ya za a girmama shi? Shine a dinga jin nauyinsa, ba komai za a yi a gabansa ma, a karrama shi, ana masa ladabi, ana darada shi, ana tausasa masa, kar a dinga masa abu da tsanani. Sannan ana kaskantar da sauti a wajensa. In za ka yi magana, magananka tana ƙasa-ƙasa, ba ka dinga ɗaga murya kamar kana matsawa ba, ko da ba babanka ba ne. Sannan ka dinga masa alheri, kana taimakonsa da makamancin wannan. Saboda haka idan ka yi haka, ka girmama Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kar ka duba tsohon, ka duba Allah kake girmamawa, shi ya baka umarni ka yi haka, kai ma sai a girmama ka in ka tsufa. Sannan na biyu shine hamil Qur'ani, mai karanta shi, wanda ya haddace shi. Malai suka ce da mai tafsirinsa da mai aiki da shi. In kana aiki da shi, kana ɗauke da shi, don dama babban makasudin saukar da Alƙur'ani shine ayi aiki da shi. To ka girmama shi in dai bai ƙetare iyaka wajen aiki da Ƙur'ani ba, ya zama yanda dai manzo sama ya karantar, sahabbansa suka yi haka, shi ma yake. Kuma kar ya zama baya aiki da Qur'ani, gashi ya haddace amma ina sabawa Allah ta'ala, ko baya sallah, ko baya bin umarnin Qur'ani ko hani, yana zina, yana sata, yana shan giya, yana ha'inci. Kaga Qur'ani bai amfane shi ba. To wannan kai ka girmama shi don tsoronsa da kake yi kawai, ko saboda al'ada, amma ba wai don wai ka girmama shi ka girmama Allah ba, bai cancanci wannan. Wanda haka nan mutumin da yake bijirar Qur'ani, baya karanta shi, ba ruwansa da hukunce hukuncensa, bai damu ma ya fahimci Qur'ani ma me ya kunsa, san wannan bai dame shi ba. Kuma alhalin ya haddace, za ka mutum ya haddace Qur'ani, ba abin da ya sani na Alqur'ani, ba abin da ya sani, bare ma ya aiki da shi. Na uku shine wa Ikrama zi sultanil muqsit, girmama shugaba mai adalci, shugaba adali. Al-muqsitu al-adal, kalma ce wanda in ka ce, in ka sa mata hamza ka ce a ƙasaɗa, ma'ananta adalci. In ka ce kuma ƙasaɗa, zalunci kenan. Alqasidu azzalumi, almuqsidu kuma mai adalci. Ƙasaɗa yayi zalunci, a ƙasaɗa kuma yayi adalci. To kenan idan azzalumi ne sarkin, shi ma bai cancanci wannan daraja ba, sai dai ka girmama shi don tsoronsa da kake, kar ya zalunce ka. Amma girmama shi ba ibada ba ne, ba abun nan ba ne, ba kamar ka girmama Allah ba ne. To amma kuma yana da bambanci da bin umarninsa ko in yayi umarni kuma yayi hani, ko da azzalumi ne, dole ka bi, matuƙar bai saba wa Allah, bai saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ya karo da umarnin Allah da na manzonsa. Saboda in baka bi ba za ka sha wahala, za ka sha wahala, ba zai ƙyale ka ba. To ko don a zauna lafiya sai ka bi, don a zauna lafiya. Kada ya zo ya abun nan ɗinka, ya cutar da kai. To adali shine wanda ya san shari'a, yake hukunci da shari'an Allah. Shine ma'anan adala. Ma'ana yana shugaba ne shi akan kansa adali, kuma yana yin mutane adalci. Me akan kansa adali? Musulmi ne mai bin dokokin Allah subhanahu wataala. Al'adlu man yajtanibu al-kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi as-sagha'ira wa ma ubiha wa haya fil 'iyani yaqadahu fi muru'ati al-insan. Bayan kasancewarsa musulmi, ya siffantu da abubuwa guda uku. Farko, yana nisantan manya-manyan laifuffuka, Kamar zina, sata da sauransu, laifukan da ana musu haddi a duniya ko wa'idi a lahira, narko na azaba a lahira. Ya zama ya nisanci wannan kwata-kwata, duk wani babban laifi baya yi. Sannan na biyu, baya dawwama wajen yin ƙananan laifuffuka. Sai jifa-jifa zai iya yi, amma ya tuba, saboda wannan ko ba mai kuɓuta sai annabawa, sai annabin Allah. A ce ga wani mutum wai yau waliyi ne ko malami ne, a ce ba ya saba wa Allah, in kai aka kai kuskure, ka kai shi matsayin da bai je ba. Kai dai baka gani ba, amma a sirrance ko baka san me yake yi ba. To idan aka ce sai wanda baya sabon Allah kwata-kwata zai zama adali, to zai wuya a samu adali in ba annabawan Allah ba. To sai aka ce nisanci dai manya-manyan laifuffukan kam, su riba, cin riba, su sata, shan giya, su ta'addanci, duka ba a same shi a ciki ba. To ƴan ƙanana ƙananan irin kallon mata, ko da irin mai irin ɗan ƙananan ƙarya, irin su raɗa, su giba da sauransu, wannan akan same shi wata ran yayi, amma sai ya tuba kuma in ya tina. Baya dawwama yana yi, ba wai mai neman irin wa'annan laifuffukan ba ne. To wannan bai zai hana ya zama adali ba. Amma in yana dawwama a kai, shi kawai dama an shaida shi mai kallon mata ne, ko maƙaryaci ne, ko mai kaza, to irin wannan ko duk inda ya zauna gulman mutane yake yi da ɓata su, to wannan kaga ba zai zama adali ba, bai zama adali. To sannan kuma ya ni abu na uku, ya nisanci abun da zai zubar masa da mutunci, su ne khawarimul muru'a. Halal ne abun, amma kuma abun zai taɓa mutuncinsa. Kamar me kenan? Kamar tafiya kai ba hula a wasu wuraren. Haka malamai suke misali, ka an yamshi hasirar ra'asi au hafiyar rijli. Mutum ya tafi kansa ba komai, ba hula, ba rawani, ba za a karɓi shaidansa ba, ba za a karɓi hadisinsa ba. Ko ya dinga tafiya kafansa babu takalmi, ba takalmi. Wannan kawai zai ce mahaukaci ne ma, kaga zai mutunci, zai zubar masa da mutunci. To amma abin da yake cewa takalmi ka al'adan duk duniya mutunci ne, in ka cire shi kana tafiya a ƙasa ka da mutuncinka, ba za ka zama adali da nan. Amma hula kuma ƙasa ƙasa ne, wata ƙasan za ka ga ba hulan ma, duk kansu sanko saboda ba sa sa hula. Limamin juma'a ma aka je zuwa masallaci ya huɗu ba, ya zanzare ya yi huɗu ba kuma ya yi kuka, ya yi kuka. Akwai tsoron Allah, kila ya fi ka tsoron Allah ma, ya fi ka tsoron Allah. Suna nan a cikin ƙasashen Laraba nan, a zanzare mutum yake, amma za ka ga akwai tsoron Allah tare da shi, saboda wannan tufafin haka ya taso ya ga ana yi a garin su, haka ya taso. In ya zama na kafurai ne suke sa irin wannan tufafin a garin ku, kai ka sa, to haramun ne, domin kai kamanceceniya da kafurai. Amma in musulmi ma suna sawa a can, to shikenan in ka sa ba za a ce ka aikata haramun ba. Don musulunci bai ce ga irin kalan ɗinkin da za ka yi ba, kawai dai al'ada ya nuna ɗinki ne na mutunci, to sai ka yi shi. In ba na mutunci ba ne ka ƙaurace masa. To kaga a wani garin kuma ko ka sa hula in baka sa rawani ba, ba za ka karɓi shaidanka ba, kamar irin Saudiya, ka dinga yawo ba rawani, ina kamar ka tafi kan kafanka ba takalmi ba ne, don ya wuce ma a ce ba hula, yanda suke ganin mutum. Ga har matasa suna sa. To kaga sai ka haɗa da rawani kenan bayan ma hula. To da makamancin irin wannan, mutum akan hanya ya tsaya ya fitsari, ko da ba a ga al'auransa ba, ai mutuncinsa zai zube. Ko kana tafiya kana cin abinci a irin al'adarmu a nan, kana tafiya kana shan rake, ko kana shan mangoro, ko kana cin wani abu, ko tsire ko maka, kaga wannan in dai mai mutunci ne wannan abu, ai kaga abun magana ne. To duk wanda kuma zai iya yana tafiya, to bai cancanci ya zama adali ba. Amma wasu ƙasashen ba haka ba ne. Ƙasashe da yawan Larabawa cin abinci a hanya ba matsala ba ne. Na sha gaya muku wannan. Sai za ka ga matar aure tana tafiya tana cin abinci, kuma ba su damu ba, da hijabinta da komai, da yarta budurwa ita ma da hijabinta tana tafiya suna cin abinci a hanya, suna cin sandwich, suna shan juice. Kun san sandwich ko? Irin biredi da ake tsagawa a sa masa naman nan a rufe. Tun yana ci kuma yana abin nan, mace ce fa da hijabinta, in ta ɗan gutsura sai kuma ta ɗan sha juice ɗinta a kasuwa ko a hanya, duk kana zuwa da ita kaga gani, su ba su ɗauki wannan komai ba. Eh, tunda duk wanda ta sa hijabi ka irin wannan ƙasashe, ai ka san mai addini ne, mai addini ne. To saboda haka asali tafiya ana cin abinci ba haramun ba ne. Don Abdullahi bin Umar ya ce kunna nashrabu qiyaman Wa ya'kulu ahaduna wa huwa yamshi. Mun kasance muna shan ruwa a tsaye a zamanin mu, kuma ɗayan mu zai zama yana cin abinci yana tafiya, ba mai cewa komai. Amma kaga a nan mu, a nan al'adar mu ba za mu baka wannan shawaran ba. Za ka ci balangunka ko tsirenka, ka tsaya a can, ka tsaya ka ci, sai ka tafi, ko ka kai gida ka je ka ɓuya ka ci. In rakenka za ka sha, ka gama sha kafin ka kama hanya. Sai dai in a mota ne, mota kuma kamar ɗaki ne. To amma wasu wuraren ba abin nan ba matsala ba ne. Sai mun gansu sai mu yi ta mamaki, su kuma ba ruwansu, malamai ba abin da ya shafe su. Idan mutum ya girma sosai kuma kaga wannan shugabanci yakan sa ba za ka ci abinci a cikin jama'a ba. Wannan kuma al'ada ne na kowace ƙasa. Hadisi na gaba, wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirina. Hadithun sahihun rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Wani hadisin Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi, kuma hadisi ne sahihi. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hadisi ne hasan kuma sahihi. Wa an Amr bin Shu'aib, daga Amr bin Shu'aib, an abihi, daga babansa shine Shu'aib, an jaddihi, da kuma kakansa, wato shine Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhum, Allah ya yarda da shi. Ko kuma an abi, wasu suka ce daga Muhammad, shi Amr din ya karbo daga wajen kakansa ne Muhammad bin Abdullahi bin Amr bin As, ba wajen babansa. Hadisi ne hasan. Wasu malamai suna ba'afa wannan riwaya, suna kamar riwaya ce munqati'a, kaman wato riwaya ne wanda shi Amr bin Shu'aibu ya karbo an abihi daga baban Shu'aibu, sai suke ganin kaman wato abun nan, kaman ya tsallake abun nan malamin sa kenan, abun nan ya tsallake, sai aka ce an jaddi daga kakansa kenan, kamar ya tsallake kakansa na farko shine Muhammad bin Abdullah. Sai aka ce a an abi din daga baban Shu'aibun ake nufi, ma'ana Shu'aibun nan Amr ya karbo hadisi, Amr bin Shu'aib ya karbo hadisi an abihi daga baban Shu'aibu shine daga Muhammad. Shi kuma Muhammad dan Abdullah bin Abdullah, Abdullah bin Abdullah bin As kuma sahabi ne radiyallahu anhum, Allah ya yarda su. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu ya ce laysa minna man lam yarham saghirana, baya tare da mu, baya kan hanyar mu, baya kan shari'ar mu da sunnan mu, man lam yarham saghirana, wanda bai tausaya wa yaron mu ba, wato na ƙasa da shi, wa ya'rif sharafa kabirina, kuma bai san darajan babban mu ba, wato bai girmama na gaba da shi ba. Wa fi riwayati Abi Dawud, Abi Dawud haqqa kabirina, ay wa ya'rif haqqa kabirina, ay wa lam ya'rif haqqa kabirina, bai san darajan ko haƙƙin babban mu ba. Ma'ana duk wanda baya tausaya na ƙasa da shi, baya girmama na sama da shi, manzo sama ya ce baya tare da mu, baya kan shari'ar mu, baya me, baya kuma kan sunnar mu. Wannan shine fassara. Ba wai ya fita daga musulunci ba, a'a, yana nan a musuluncinsa amma ya kauce wa sunna, ya kauce wa shari'a. Alkabir, wasu suka ce abin da ake nufi da alkabir, alkabiru fil ilmi, wato babba a ilimi, babba a me, a ilimi. Amma ma ya tabadar ila zihin shine babba a me, a shekaru, shine zahirin hadisi. Wasu ma suka ce alkabiru fil ilmi wad din, wanda ya fika ilimi da addini ka girmama shi ko da ka fi shi shekaru. Saboda ka ana gabatar da shi akan wanda ya fi shekaru. Ba ga zo limanci sai a gabatar da malami maimakon abin nan mai shekaru. To suka ce ana nufin haka, ko kuma ya ɗau duka ma'anan, an ce kabira na babban mu, shugaban mu, malamin mu, dattijon mu, duk sai ya ɗauka. Saboda haka kowa da irin darajar da Allah subhanahu wataala ya bashi. In shekaru Allah ya bashi, ka girmama shi. Idan shugabanci Allah ya bashi, ka girmama shi. Idan ilimi Allah ya bashi, ka girmama shi saboda ilimin da Allah ya bashi. To a nan ne ake gane mutum mai tarbiya. In dai yana girmama na gaba da shi, yana tausaya na ƙasa da shi, to za ka kayyade cewa mai tarbiya ne. Amma mara tarbiya bare daraja na sama da shi ba, ba sauraron na sama da shi, kuma yana zaluntar na ƙasa da shi. To in kaga mutum yana daraja na gaba, yana tausayawa na ƙasa, to alaman cewa mutumin kirki ne. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi Allah yana jin tausayin su.
Ku tausaya na ƙasa, na sama ya ji tausayin ku. To da aka zo faɗa sai aka ce laysa minna man lam yarham sagina, sai aka fara da wanda bai tausaya wa na ƙasa da shi ba, ba tare da mu. Sannan sai aka ce kuma haka nan wanda bai san haƙƙin babba ba, baya girmama babba, shi ma baya tare da mu. Sai aka fara faɗan tausayawa yaro kafin girmama babba. Malamai suka ce akwai hikima a nan. Shi na ƙasa da kai in baka ji tausayinsa ba, ba zai daraja ka ba. Shi yasa aka fara da kai ɗin tukun ka ji tausayinsa. Ai ka fi shi hankali, ko ba ka ba ne? To tunda ka fi shi hankali, ka ba shi haƙƙinsa. Shi kuma wannan sai ya tina ya kamata ya baka haƙƙinka. Amma kar ka nemi wani ya daraja ka, ya girmama ka, kuma baka tausayinsa. Mun fahimta? Misali a ce ƙaninka ne, baka jin tausayinsa, baka damu da damuwarsa ba, kuma kana son ya daraja ka, ta ya zai daraja ka? Ko kana masa hasada, ko kana masa mugunta, ko kana zaluntansa, ta ya zai ga girmanka? Ba zai gani ba. Sai a bashi uzuri ma tun da shi yaro ne. Amma in kai ka ji tausayinsa, ka ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata, to shi kuma dolensa ne ya girmama ka, kuma zai girmama kan ma. To haka nan mata da miji. Idan kai mijin baka tausaya wa matarka ba, to ya za ta yi ta daraja ka, ta girmama ka? In ka tausaya mata, ita kuma sai ta girmama ka. In kai baka tausaya mata ba, baka kan sunnar manzo sama. In bata girmama ka ba, bata kan sunnar manzo Allah sama. Amma sai aka fara cewa kai ka ji tausayin ta tukun, sannan ita kuma sai ta karrama ka. To haka nan malami da ɗalibi. Shi malami ya fara tausaya ɗaliban, ɗaliban kuma sai su karrama shi. Haka shugabanni da talakawa. Idan shugaba ya zama azzalumi, dole wani daraja zai samu a wajen talakawansa? Amma ya tuna yana tausayin su, yana ta hidima, yana rasa bacci saboda su, kaga dole su girmama shi, ya ba su haƙƙinsu. To saboda haka kai na sama kar ka miƙe gaba ka ce wai sai an karrama ka kafin ka tausayawa na ƙasa. A'a, ka fara tausayawa na ƙasan, ai kai ne babba, sannan na ƙasa da kai kuma sai ya ji tausayinka. Amma in ka ji tausayinsa, ka masa duk abin da ya kamata na tausayawa, shi ko bai girmama ka ba, to kaga wannan kuma matsalansa ne. Kai ka fita, ki ka fita, ba za a tambaye ka ba. Sannan ko ba hujja ne ga yaron ba shi ma a ce bare daraja na sama da shi saboda na sama da shi bai ji tausayinsa ba. Kai ka sauke wajibinka, shi kuma Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye shi. Yanzu kamar a ce babanka ne bai ji tausayinka ba, kana da hujjan da zaka ce ba za ka girmama shi ba ko ba ka daraja shi ba? Baka da wannan hujjan. Amma asali shine ya kamata ya ji tausayinka sai ka daraja shi. To amma uba fa akwai wani abu, lokacin da ka fi zama abun tausayin ya tausaya maka. Ko da yanzu da ka wayi gari ka buɗi ido ka zama mutum kana ga kaman baya tausayinka, to lokacin da kake ɗan yaro jinjiri ma, har ka kai shekara 7, har ka kai wani minzali kan ka mallaki hankalinka, bai ji tausayinka ba ne? Ya ji. Ko yanzu ya yi watsi da kai, to ka tina wancan na bayan, ka tina tausaya maka da aka yi a baya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ce Allah ka tausaya musu kamar da suka tausaya min ina yaro. To ba wanda babansa ko mahaifiyarsa ba su tausaya masa ba yana yaro. In an samu ma to ɗan kaɗan ne a cikin dubu. Bare ma uwa kan zai yiwu ne ma. Sai dai in baba ne kila aka haifi yaron ya shiga duniya kawai ya ƙyale shi, to shi bai samu tausayawan uba ba. Amma kila lokacin da aka yi cikinsa ya tausaya wa uwar, ya kai ta asibiti, ya yi wasu hidimomi, duk dai yana cikin tausayawa. To saboda haka na sama ya fara jin kai, na ƙasa kuma sai ya girmama. Sana ruwaito daga Al-Hakim a cikin Mustadrak ɗinsa, Hakim ya ruwaito a cikin Mustadrak da wani lafazi yana cewa laysa minna man lam yujilla kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina. Baya tare da mu wanda baya girmama na gaba da shi, baya tausayawa na ƙasa da shi, baya sanin haƙƙin malaminsa. Walam ya'rif li'alimina, ay walam ya'rif haqqa alimina. Baya tausayawa, bai san haƙƙin malaminsa, bai daraja ma, don malami shi ma uba ne ai ko da ma bai da shekaru, ko bai da shekaru da yawa, ko shekaransa 15 ne, ko 10 ne ma, ai babba ne, ilimin ya me ya ɗaga shi. Inna saghira lahu ilmun ma al-kubara, inna al-kabira bila ilmin ma as-sughara. Yaro da ilimi yana tare da manya, babba ba ilimi yana tare da yara. A riwayan Ibn Hibban ita ma ingantacciya, Abdullahi bin Abbas ya ce albarakatu ma akabirikum, albarakatu ma akabirikum, albarka tana tare da manyan ku.
Ku lizimci manyan ku, za ku samu albarka. Ai su manya sun jarraba me abubuwa da yawa ne. Mutum da ya riga ka zuwa duniya da shekara 10 ko 20 ko 30, ai abubuwan da ya jarraba ya sani suna da yawa wanda kai baka sani. Kai inda kake son ka sa kafan ka din, shi ya sa kafansa a wajen, ya gane akwai matsala ko akwai amfani. Kai kuma yanzu kake son ka gwada, don kana tare da shi ba zai barka ka jefa kafanka a wajen in akwai matsala ba, ba zai ƙyale ka ba. In akwai amfani kuma zai ƙarfafa ka. To shi yasa zama da manya yake da abu, ko bai yi ilimi ba fa, ko da a ce ba malami ba ne, in dai yana da shekaru akwai abun da ya sani wanda kai baka sani ba, akwai abun da ya sani wanda baka sani ba. Shi yasa ba a son yara zalla su shirya abu, za a samu matsala. Sai an samu wani babba mai ba su shawara, ko da yara ne ko ƙungiya kuka kafa, ku samu wani babba ku naɗa shi uban ƙungiya, petrol ɗin ya zama shine uba. To shikenan zai dinga ba, in ya ga kun kauce zai dawo da ku me kan hanya. Dan sun ce innal umura idhal ahdathu dabbaraha duna shuyuki tara fi sayriha al khalala. Al'amura idan yara ne kawai suke shirya shi, babu tsofaffi ba manya a ciki, to sai an samu matsala duk inda aka je aka dawo. Ah, ba ka ga yanzu galibin yan ta'addan nan matasa ne? Ko akwai dattawa a cikinsu ne? Ba dattawa. Da yan Boko Haram, da yan kidnapping, da waye waye, duka in ka zo duk wanda aka kama sai ka gan shi me? Sai ka gan shi yaro. Duk inda za a je a cusa kai wajen wani wurin halaka, to sai ka samu yara ne suke cusa kansu. Manya sun ga jiya sun ga yau, suna da zurfin tunani kuma. To amma idan manyan suna jagorantan yaran, ba za a samu irin wannan matsalolin ba. Ba a sa. In kaga babba to gaskiya kaɗan ne ya shiga cikin irin wayannan abubuwan saboda son zuciya. Amma yara su aka fi rinjaya, su aka fi ko ƴan daba ka lura, ƴan daba, ƴan ta galibin su ko a cikin gari suke, da ƴan ƙwaya, da ƴan shila. Kaga dattawa suna ƙwace wayoyi ne? Yara ne. In aka sai kaga yara ƙanana ne masu ƙwace waya a hanya. Kaga saboda ƙarancin shekarunsu, saboda ƙarancin shekaru da ƙarancin hankali. Saboda haka dole sai ana tare da manya. In albarakatu ma akabirukum, albarka yana tare da manyan ku. Hadisi na gaba, wa an Maimun bin Abi Shaybin radiyallahu rahimahullah anna Aisha radiyallahu anha marra biha sa'ilun fa'adathu kisratan, wa marra biha rajulun alayhi thiyabun wa hay'a fa'aqadathu fa'aqa'adathu فأكل, فقيل لها في ذلك فقال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنزلوا الناس منازلهم. رواه أبو داود، لكن قال ميمون: لم يدرك عائشة. وانا حديث daga Maimun bin Abi Shayb, bin Abi Shabib ko, wato Abu Dawud ya rawaito hadisi rahimahullah, Allah ya ji kansa, ya ce anna Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya dada ita, marra biha sa'idun, wani mai bara, mai bara zaka ce, mai bara ya zo mata, ba ya wuce ta ba. An ce marra bi rajulin, ba ya zama ya wuce ba ne, ko zuwa wurin sa za ce marra bihi, don dama yawo yake, duk inda ya je ya tsaya a nan, ya je ya tsaya a nan, ya je ya tsaya a nan. To wani mai bara sai ya zo wajenta, fa'adathu kisratan, sai ta bashi guntun gurasa, shine kisra, qid'atu khubzi bi kasril kafi, guntun gurasa, wato ba cikakke ba ma fa gurasan kenan. In baka san gurasa ba, guntun biredi, in guntun biredi. Sai mai baran nan sai bashi gashi. Ka san wanda ya zo ya bara kan duk abin da ka bashi zai yi murna ai. Wa marra biha rajulun, sai wani mutum kuma ya sake zuwa mata yana yawon bara shi ma, alaihi thiyabun, tare da shi akwai tufafi, wato cikakken tufafi, wa hay'atun, da kamanni mai kyau. Alamar dai wannan kan ba miskini ne sosai ba ko, yana da ɗan kamanninsa masu kyau haka, rigansa mai kyau. Fa aqa'adathu, sai ta zaunar da shi, tace zauna. Fa akala, ya ci ya ƙoshi, to tashi ka tafi. Wancan da ya fi zama miskinin sai ta ɗan gutsura ɗan rabin gurasa sai ta bashi. Wannan kuma aka ce zauna ka ci, tunda shi ya zo da ɗan kamanni masu kyau haka. Faƙila laha fi zalik, sai aka gaya mata a cikin wannan, me yasa kika yi haka? Ya ga wanda ya fi buƙata za ki bashi guntun gurasa, wannan kuma ki zauna ki ce ya ci. Faƙala, sai ta ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce anzilun nasa manazilahum, Saukar da mutane a matsayinsu, ko kuma ku ba wa mutane matsayinsu, kowa a bashi matsayinsa. Wannan matsayinsa bai wuce a bashi ɗan guntun gurasa ba, ɗan abincin da aka ce aka rage, aka ce gashi daɗi ma zai ji. Wannan kuma matsayinsa ya wuce na ce zauna ka ci, bismillah bismillah. Ce to manzo Allah ya ce kowa a bashi masaukin matsayinsa. Rawahu Abu Dawud. Kenan ba ta yi laifi ba ko? Matsayinsa a ilimi ko matsayinsa a shekaru ko matsayinsa a addini ko matsayinsa a shugabanci. To wannan hadisin Abu Dawud rawaito shi sai ce amma Maimun lam yudrik Aisha, Maimun bai riski Aisha ba. Kenan hadisi ne munqati, hadisi ne da'ifi kenan. Hadisi ne da'ifi bai inganta ba. Saboda akwai inqida'i a ciki. Sun ce akwai tadlisi na Habib bin Abi Sabit, ɗaya daga cikin masu rawaito hadisi. Ya faɗi wani malamin da ma malaminsa ba. To wannan hadisin isnadinsa bai inganta ba. Amma kuma in ka duba waƙi'i kuma abin da ke faruwa kenan. Sawa'un an yi shi da niyya ko ba da niyya ba. Yanzu duk mutumin da ya zo wurinka miskini, ko wani abu za ka iya ɗauka ka bashi in ya zo ya tambaye ka. Amma mutumin da yake da wani ɗan matsayi sai zo ya tambaye ka abu, sai ka ga wani abu ma in ka bashi da kunya, sai ka dinga buge-buge kenan. Misali kai baƙo, wannan baƙon mawadaci ne, wannan baƙon kuwa miskini ne. Ai miskinin baƙo ba zai ɗaga maka hankali ba. Duk abin da ya samu a gidanka ma shi ci gaba ne a wajensa. Dan tuwonka, miyar kukanka da kai ko ta garau-garau ko dan wakenka duk ba za ka damu ba. Zauna ya ci ya ƙoshi yana murna kuna hira. Amma aka ce wani mawadaci ne ko wani shugaba zai kawo ma ziyara, ka dinga shiga da fita kenan, kana tunanin wani abinci ya kamata ka kawo masa. Wani abinci ya kamata. Akwai riganka wanda in ta tsufa wani ya zo ya tambaya za ka bashi yana murna, kai ma kana murna. Wani kuma za ka ji kunyan ka bashi wannan rigan saboda za ka duba ta wuyansa, matsayinsa ya wuce me, ya wuce nan. To shine nazilun anzilun nasa manazilan. Amma in ka yi da niyan walakantawa ne, to nan sai ya zama aibi, sai ya zama aibi. Ko kyauta fa ka lura a al'adance yanzu kowa ana bashi kyauta gwargwadon arzikinsa ne, gwargwadon arzikinsa ne. In wannan ka bashi 3,000, to wani kuma kana jin kunya ma ka bashi 10,000, matsayinsa ya wuce me nan. Ka tambayi masu fidda zakka ka ji, tambayi masu fidda zakka. Idan mutum miskini ya bashi 2,000, 5,000, yana da ɗan dama dama ya bashi 50,000 ko 100,000. Saboda to me zai da za ka tinkare shi da 5,000 ne? Ba za ka tinkare shi, yana da matsayi. Saboda haka kowa gwargwadon matsayinsa, gwargwadon yanda ake bashi. Ko da kai in yanzu kai miskini ne ka ga laifinsa, to ran da Allah ya wadata ka za ka daina ganin laifinsa. Za ka daina gani. Don wani babban bako ka yanko kaji kai, dama ya saba ci a gidansa, abun karyawansa na musamman. In miskini ne kuma kawai yadda ka saba abincin ka ya zo ku ci kawai, babu wani mai, ba wani matsala. Yace wa qad zakarahu Muslim fi awwali sahihi. Imam Muslim ya abun nan ya ruwaito shi a farkon sahihinsa kenan, a muqaddimarsa, ta'liqan ta'liqi marar isnadi shi ma. To kaga shi ma dai bai inganta ba tunda a muqaddima ne kuma bai da isnadi. Fa qala ya ce wa zukira an Aisha, an ambata daga Aisha, kaga babu me, ba isnadi, wa ya ambata? Radiyallahu anha qalat amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya umurce mu an nunazzila an-nasa manazilahum, mu saukar da mutane a matsayinsu, kowa a bashi matsayinsa. Wa zakarahu al-Hakim, Hakim ya ambaci wannan hadisin Abu Abdullah fi kitabi, a cikin littafin sa Ma'rifati Ulumil Hadis, littafin ne na ulumul hadis. Wa qala huwa hadisun sahih, amma shi sai ce hadisi ne sahih. Kun san sai abin nan in abin nan Hakim in ya inganta hadisi sai an bincika. Cikin Mustadrak ɗinsa ya ce mustadrak ne, wato hadisan da suka inganta wanda Bukhari da Muslim bai ruwaito ba su ya ruwaito a Mustadrak nasa, amma sai ka samu akwai hadisai kuma wanda suke zaifai da yawa. Amma wannan ba abu ne da za a tsaya ana inkarin ma'anan hadisin ba, kowa ana bashi matsayinsa yanda ya dace, ko da masauki ne. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qadima Uyaynah bin Hisn fa nazala ala ibn akhihi al-Hurr bin Qais wa kana min an-nafar alladhina yudnihim عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي لك وجه عند هذا الأمير فاستأذن لي عليه، فاستأذن له، فأذن له عمر رضي الله عنه. فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تكون فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإن هذا من الجاهلين والله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. وانا حديث نغا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما الله يددسو قال يتي قدم عيينة بن حصن، عيينة بن حصن يا تفو مدينة، فنزل على ابن أخي، sai sauka wajen ɗan ɗan uwansa Al-Hurr bin Qais, shine Hurr dan Qais, dan wansa kenan go. Wa kana min an-nafar alladhina yudunihim Umar. Shi Al-Hurr bin Qais ya kasance yana cikin mutanen da Sayyidina Umar yake kusanto da su, suna cikin mukarraban Sayyidina Umar a fadansa lokacin na Amirul Mu'minina, shugaban mu'mini. Wa kana al-qurra'u ashab majlisi Umar, mahaddatan al-Qur'ani su ne al-qurra, mahaddatan al-Qur'ani su ne ma'abota majalisin Sayyidina Umar wa mushawarati da shawaransa. Su duk fadawansa mahaddata al-Qur'ani ne, kuma su yake shawara da saboda in sun kuskure su tina masa, in ya kuskure su tina masa. Yace kuhulan sun kasance guraza ne shekara 40 zuwa 50, au shubbanan ko matasa ne wanda bai kai 30 ba ma, kamar irin su Abdullahi bin Abbas. To fa qala Uyayna libni akhihi, sai Uyayna ya ga dan dan uwansa Al-Hurr bin Qais kenan, sai ce masa yabna akhi, ya kai dan uwana, dan dan uwana, laka wajhun inda hadha al-amir, kana da fiska a wajen wannan amir, ma'ana kana da alfurma a wajen wannan shugaban, kana da matsayi. Fasta azilli alaihi, ka nema mini izini zan shiga wajensa in samu in gan shi. In za a ga shugaban kasa ba sai ka bi ta wajen mukarrabansa ba ko gwamna. To fasta azana lahu, sai nema masa izini, fa azna lahu Umar radiyallahu anhu. Ya ce ah, dan uwanka, bismillah, ya shigo, a shigo, an ɗauka abun arziki zai zo yayi. Shikenan aka ce shigo. Falamma dakhala, yayin da ya shiga fadan sai na Umar, kala sai ce hiya ibn al-Khattab, ka mai da hankalinka ya kai dan Khattab. Shine ma'anar hiya, kalmatu zajri zajri tahdidin ne, tsoritarwa, ka mai da hankalinka ya kai dan Khattab. Ba wani amirul mu'minin ma, ka mai da hankalinka. Da ana dan abarota ne, dan ta'adda ne kawai. Ka mai da hankalinka. Yace fa wallahi ma tu'ina jazala, baka ba mu kyauta gwaggwaba, baka ba mu haƙƙin mu a gwamnati. Shine ma'anan wannan. Wala takum fina bil adal, kuma baka hukunci a tsakaninmu da adalci. Shi fa sai na Umar shine babban wanda ake misali da shi wajen adalci a shugabancinsa. In an ce ni'mal adilu, kawai ka ce Umar. Madalla da adali, sai ka ce Umar. Shine misalin da ake ko a nahau. To amma sai zai ce baka mana adalci, baka ba mu, kamar da hankalinka, baka ba mu abin da ya kamata, baka ba mu. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu, sai na Umar sai ya fushi. Ai ko kaiwa ne za ka yi fushi ko? Za ka yi fushi. Hatta hamma an yuqiya bi, har yayin niyan ya je afka masa ya buge shi. Kun san sai na Umar yana da zafi. Yace wallahi fushi sai da kusa ya buge shi. Fa qala lahu al-hurr, sai Hurr ya ce masa, Hurr bin Qais wanda ya shigar da wannan mutum, sai ya ce masa ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'mini, inna Allah ta'ala qala li nabiyhi, tabbas Allah ta'ala ya gaya wa annabinsa, khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahil. Khuzil afwa, ka dinga afwa in an maka abu, wa bil urfi, ka da kyakkyawan aiki, wa arid anil jahilin, ka kauda kai ga barin jahilai, su ne wawaye, su ne wawaye. Wa inna hadha min al jahil, ya ce wannan yana daga cikin wawaye. Allah ya ce ka kauda kai, kar ka biye masa. Yace wallahi ma jawazaha Umar, shi al-Hurr ya ce wallahi Umar bai ƙetare ayan nan ba hina talaha alai, yayin da ya karanta masa ita. Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, shi yana mai tsiwa wurin littafin Allah, duk da fushin da yake da shi tunda aka kawo masa alqur'ani shikenan. Khudhil afwa, kai afwa, wa amur bil urfi, kai umarni da ke cewa wa arid anil jahilin, ka kauda kai gabarin me, gabarin jahili. Kar ka ce zaka rama abin da suka maka. Shi jahili matsalan, ko kuma mu ce wawa, don da jahilci da wauta duk ma'anan su ɗaya. Wani ya ce walamma ra'aytul jahala fi nasi fashiyan tajahaltu hatta qila anni jahilu. Da na ga wauta ta daidaita a cikin jama'a, ma'ana ta yaɗu cikin jama'a, sai ni ma na dinga wautan gangan don a ce ni wawa ne, duk da kalmar jahilci ya amfani. To in ka biye masa shi zai zage ka ne, zagin kai ko ba ka yi ashar ba, shi ko zai ta loƙa maka ashar tunda wawa ne. Shi sa Abdullahi abun nan Imamu Shafi'i cewa yukhadibuni safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba, yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-iraqu diba. Yace wawa yana zagi na, ya ga min buƙaƙe maganganu, amma la bana amsa masa, bana amsa masa. Yana ƙara wuta, ina ƙara haƙuri.
Kamar turaren wuta ne, kana ƙara masa wuta yana ƙara ƙanshi. Yace to haka na dinga duk abun da ya faɗa. Idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu, sakaktu an as-safihi fa dhanna anni ayitu an al-jawabi wa ma ayitu. Idan wa ya ga maka baƙaƙen maganganu kar ka amsa masa. Yace wani ya zo yana ta gaya min magana sai ɗauka wani kasa ba shi amsa ne, kuma ni ban kasa ba. Ba kasa ne ba. Sai in ka kai maganin sa kenan, kana gaya masa ɗaya sai ya gaya maka goma, idan yana neman ya shahara ne. To sai na Umar sai yayi afuwa din, kuma ya kauda kai gabarin sa, ba shikenan ba, an wuce. An wuce wannan. An ce wata ran Al-Hasan bin Ali baiwarsa sai ta zo sai ta ɗauko abinci sai ta kwara masa a kansa gaba ɗaya. Kaga zai akwai fushi a nan. Sai ta karanta masa wannan kuzil afwa, kai afwa, ya ce na yafi. Wa amur bil urfi, kai umarni da kyakkyawan aiki, ya ce na yan taki. Wari al jahilin, ka kawai da kai gaban wa, ya ce na ƙyale ki. Saboda haka yayi aiki da mai da wannan aya. To irin wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya samu manzon Allah ya ce manzon Allah ya raba wata ganima fai'u, ka san zaka riba duk wanda kaga dama, ba sai mayaka ba, irin ba a yaƙi a garin ba an kwaso ganima. Shikenan yana zuwa shi sai ya ce qismatun ma urida biha wajhullah. Yace wannan rabon ba don Allah akai ba. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan rabon ba ai shi don Allah ba. Musnad Imam Ahmad ya rawaito shi a Musnad. To lokacin a wata riwaya ba na Imam Ahmad ba, sai na Umar ya tashi ya ce a bar shi ya sare wuyansa. Manzon Allah ya ce masa, ya ce yarhamullahu akhi Musa faqad uziya bi akthara min hadha fasaba. Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi da abun da yafi wannan yayi haƙuri. Saboda haka sai ce ya hakura kawai. Manzon Allah sama aka ga wannan maganan kuma a fadarsa, in ba ma sun san cewa shi mai haƙuri ba ne kafin ya magana ma da an gama da shi. Amma sun san bare su haka ba za su yi abu ba sai da me? Sai da izinin sa. Sai da izinin sa. To irin wannan aka yi wa Sayyidina Umar. Wannan shi yake nuna cewa duk tsoron Allahnka, duk adalcinka sai an ce maka azzalumi. Sai dai in baka yi shugabanci ba. Sai dai in baka jagorantar jama'a. Amma dole wani sai ya ce maka kai ba mutumin kirki ba ne, kai mutumin banza ne, kai mayaudari, ba za ka iya wa al'umma ba. Dole sai an zage ka. Shi yasa in ana zagin shugabanni ba abun mamaki ba ne, don ba wanda zai iya. In wannan ya ji daɗi, wannan kuma dole zai sha wahala. Kai kana shan wahala ma shi bai san da kana shan wahala ba, bai san da wahalar da kake sha ba. Wani abun ba yin sa ba ne, amma za ka ɗora masa shine mai yi. Saboda haka duk yanda ta je ta dawo, to dole dai zaka me? Zaka ainihin zagu, sai dai idan ba shugabanci zaka yi ba. Wani ce wallahi law sahaba al-insanu Jibrila la budda lin-nasi min qilin wa min qala. Qad qila fi llahi aqwalun munawwa'atun tudra idha rutila al-qur'anu tartila. Qalu bi anna lahu ibnan wa sahibatan كذبا وزورا وبهتانا وتضليلا, هذه مقالته في الله خالقنا وكيف بالناس إذ ما قيل ما قيل. Ko mala'ika Jibril ne abokinka, wallahi sai an zage ka. Ka san su ne dai ba sa sabawa Allah mala'ika. Yace wallahi sai an faɗi maganganu a kanka. Allah ma an zage shi, an ce yana da ɗa, an ce yana da mata, yana da abokin tarayya. To kai waye da ba za a zage ka ba? To ba wai zagin mutum din sai ka lura mutanen kirki ne suke zagin sa. In mutanen kirki ne masu hangen nesa, akwai abun da suka gani. Amma irin kowa da kowa gama garin mutane ne, wannan baka isa ka kukuta daga wannan ba, komin tsoron Allah ka, komin adalcinka. Allah ta'ala ya samu dace, ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. To amsan dai shine bai taron suna ba kawai. Bai taron suna irin wanda muke yi a al'ada idan an zo za a raɗa suna ba. Kawai in an mara haihuwa sai ya sa suna. Ibrahim Mu'azzam da aka haifa masa shi da dare da ya sallah asuba ya ce jiya an haifa mini yaro na sa masa sunan babana Ibrahim. Sunan kakansa kenan Annabi Ibrahim. So ba ruwaito cewa ya tara jama'a don raɗin suna ba, kuma ba a samu sahabbai sun yi ba. Suna ko ka sahabbai kuma in sun haifu suna kawai manzo su ma yara ya sa musu suna. Galibi ranan bakwai ya sa musu suna ko ya musu tahniki, shine dan tattauna dibino ya goga a dasorin. So wannan shine abin da dai manzo sun ai shar'anta in an maka haihuwa akwai sa sunan shi kuma ko ka sa a rannan ko ranan bakwai din, amma an fi so ranan bakwai.
Akwai kuma yanka rago, shi kuma dole sai ranar 7 ɗin. In ka yanka kafin wannan ranar bai yi ba, yanka ragon suna. Sannan akwai kuma aski, shi ma sai ranar 7 ake yin aski. In kana so kuma za ka iya walima, ka tara mutane, ka dafa abinci su taya ka murnan ka samu ƙaruwa, ko a ran sunan ko ba ran sunan ba, kafin dai a daɗe. Na'am.
Wannan ke cewa assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, amin. Malam, tambaya ta ita ce kamar haka. To, ban san me yasa amfani da wannan kalma ba, yake cewa malam, ni talaka ne. Na yi wa Allah alkawari idan result ɗina ya fito bani da carry over zan yi azumi biyu. Yanzu kuma result ya fito ina da carry over ɗaya. To malam, ya zan yi?
Shikenan ai, shi wannan bakancen ka ai bai cika ba. In ba carry over ko ɗaya ne, shikenan sai ka yi azumin ka. Wannan dole ne ka yi. Amma yanzu tunda kana da CO har guda, kana da CO guda ɗaya, to wannan ba sai ka yi ba. Na'am.
Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya sa ka fi haka. Allah ya baka gidan aljanna baki ɗaya. Don Allah malam, a sa mahaifina a cikin addu'a. Allah ya bashi iko ya biya bashin da ake bin shi. Kuma malam, dan Allah wani addu'a zan yi da zai ba da daman ya samu daman biyan wannan bashi da ake binsa?
To da farko abin nan, da farko dai maganan addu'a, Ubangiji ta'ala ya hore a samu yadda za a yi a biya. Amma farko akwai al'akzu bil asbab, shine kai riko da sababi. Hanyar da ake bi a samu kuɗi shine sana'a. Dole ya zama kana da sana'a. Amma ko kana da sana'a za ka haɗa da addu'a ɗin. Allah ta'ala ya taimake ka ka biya wa'innan basussuka. Kuma akwai addu'o'in da manzo sama ya bayar na biyan bashi, irin su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Su Allahumma kfini bi halalika an haramika wa ghani bi fadlika amman siwa. Irin su du'aul hammi. Allahumma inni abduka Ibnu abdika har zuwa ƙarshe. So mutum sai ya dinga wa'innan addu'an. Shi babanka ka bashi ya dinga yi. Kai kuma ka sa a ranka kana son ka biya wa babanka bashi. Ka ci gaba da neman kuɗi kana addu'a, Allah ta'ala ya taimake ka ka biya masa wannan bashi ɗin. Na'am.
Kusan dai galibin takardu da aka turo a yau da suka rage duk addu'o'i ne da 'yan uwa ke buƙata kan buƙatu da kuma matsaloli mabambanta, wanda ba sai mun ambace su ɗaya bayan ɗaya ba. Na fata malam da sauran 'yan uwa za a sanya mu cikin addu'a. Allah subhanahu wataala ya ansa mana ya kuma biya mana.
To Allah ya biya musu bukatunsu wayanda suka turo, Allah ya biya musu wayannan bukatu na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.